Matsayin na wakilin al'ummar Rano Kibiya da Bunkure, ne ma na ce Abba ya tsaya da kafarsa. Ba ma tare da NNPP mai littafi wacce mai girma Injiniya Muhammadu Rabiu Kwankwaso ya yi ta. Muna tare da NNPP mai kayan marmari, kuma muna tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma muna kira a gare shi ya tsaya da kafarsa domin su gaba da yawa al'ummar jihar Kano aiki akan amanar da suka ɗora masa, wadda a Najeriya Kano da an ambace ta a yanzu irin wani kallo ake mata. Amma na tabbatar daga lokacin da mai girma gwamna ya tsaya da kafarsa, in Allah yadda abubuwa za su canza.
Me kuke nufi da cewa shi gwamna ya tsaya da kafarsa?
Eh, babba abin da muke nufi shine shi al'ummar jihar Kano suka ɗora ma amana, amma al'umma shaida ne, sun san shi kansa irin hali da aka jefa shi yanzu a ciki, yana cikin damuwa, ko babu wani gwamna da aka sa shi a keji kamar yadda aka yi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. To wannan a matsayin na wakilin al'ummar Rano Kibiya da Bunkure, ne ma na ce Abba ya tsaya da kafarsa. To alhamdulillah, gaskiya ne kamar yadda ka ga wannan sanarwa a yau, Allah cikin ikonsa mun zauna mun tattauna da waɗansu daga cikin al'ummar ƙaramar hukumar Rano da suka zo guri na, kuma yadda suka yi min tambayoyi abin da ya shafi halin da jam'iyyar NNPP ta tsinci kanta, wadda kuma suna da labarin abin da kotu ta yi a jiya, kuma na tabbatar musu da wannan hukunci da kotu ta yi, kuma na nuna musu a matsayina na mai bin doka da oda ina tare da wannan hukunci na kotu da ta tabbatarwa da mai jam'iyya Boniface a nan jam'iyyarsa, wata dama ƙarƙashin ta ne muka yi takara, NNPP mai kayan marmari, muna tare da ita har gobe har jibi, kuma ba ma tare da NNPP mai littafi wacce mai girma Injiniya Muhammadu Rabiu Kwankwaso ya yi ta, ba ma ciki. Muna tare da NNPP mai kayan marmari, kuma muna tare da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma muna kira a gare shi ya tsaya da kafarsa domin su gaba da yawa al'ummar jihar Kano aiki akan amanar da suka ɗora masa. Kowa ya san Abba Kabir Yusuf mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai tunani, amma an saka shi a tsaka mai wahala. Waɗansu ma a jihar Kano, mata da maza, ganin suke kamar yanzu ba shine gwamnan jihar Kano ba. To muna ganin lokaci ya yi da ya kamata ya tsaya ya taimaki kansa, ya taimaki al'ummar jihar Kano domin ci gaban Kano da kuma mutuncin kujerar gwamnan jihar Kano, wadda a Najeriya Kano da an ambace ta a yanzu irin wani kallo ake mata. Amma na tabbatar daga lokacin da mai girma gwamna ya tsaya da kafarsa, in Allah yadda abubuwa za su canza, kuma za a sami ci gaba da karuwar arziki a wannan jihar ta mai albarka.
Me kuke nufi da cewa shi gwamna ya tsaya da kafarsa?
Eh, babba abin da muke nufi shine shi al'ummar jihar Kano suka dora ma amana, suka dora ma nauyi, aka zaɓe shi ya daga local gama 44, ya alƙawarurruka na ci gaban ƙasa da sauransu, amma al'umma shaida ne, sun san shi kansa irin hali da aka jefa shi yanzu a ciki, yana cikin damuwa, kuma Allah ya sani, al'ummar jihar Kano sun sani, ko babu wani gwamna da aka sa shi a keji kamar yadda aka yi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. To ya kamata duk wani ɗan ƙasa na gari, duk wani mutumin jihar Kano, malamanmu, sarakunanmu, 'yan bokonmu, 'yan kasuwarmu, ɗalibai da manoma da 'yan kasuwa, kowa wannan al'amari yana damunsa. To wannan a matsayin na wakilin al'ummar Rano Kibiya da Bunkure, ne ma na ce Abba ya tsaya da kafarsa.
Amma kana kallon hakan zai iya tabbata, duba da ana ganin shi Kwankwaso shine uba, shi kuma Abba ɗa ne? Za ka so wannan abin kwan ya tabbata, ko kuma shi gwamnan zai iya karɓar wannan tayi naku?
To ai ko da gwamna ya karɓi tayi ko bai karɓi tayi ba, haƙƙi dai yau al'ummar jihar Kano ga baki ɗaya, da mata da yara da manya, kowa Allah shi ya ɗora mu nauyin al'umma, kuma mun tabbatar da cewa Allah zai ba shi iko ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa daidai gwargwadon hali, kuma duk wani abu da zai zama masa matsala ana addu'a Allah Ubangiji ya kare shi, musamman irin wannan tarnaƙi da aka sa masa da dabaibayi da aka sa masa, wadda dukkan kamar yadda na faɗa al'umma sun san wannan al'amari, kuma lokaci yayi da ya kamata ya numfasa, kuma yadda shi Allah ya ba gwamnan jihar Kano, kuma ya tsaya akan matsayinsa da Allah ya ba shi.
Makonnin baya kaɗan an ga kun yi ganawa da shi gwamnan na jihar Kano. Shin wannan ganawa ta kuna da alaka da wannan matsaya da kuka ɗauka a yanzu?
To kamar yadda aka sani, mai girma gwamnan jihar Kano a shugabanmu ne, kuma a matsayin na 'yan majalisar tarayya ko a matsayin ɗan majalisar tarayya, a kowane lokaci mai girma gwamna ina mai ganni.
Na dole in je saboda shugabana ne, ko da ba ma jam'iyyar mu ɗaya ba, ballantana mana jam'iyya ɗaya. Kuma na biyu, na san halinsa, na san kishinsa da jihar Kano, kuma na san amanarsa, kuma na san tunaninsa. To babu yadda za a yi a ce neme ni ko kuma wasu lokuta ne ba zan je in gaishe shi ba, amma gana mu da shi ba mu tattauna makamancin irin wannan al'amari ba. Amma a matsayina na mai ƙaunarsa da kuma mai son jihar Kano ta ci gaba, shi yasa na fitar da wannan matsaya ta. Wannan baya alaƙanta zaman da muka yi da shi ko zaman da muke yi da shi. Duk lokacin da muka zauna muna tattauna abubuwa ne na ci gaban jihar Kano da kuma al'ummarta.
Don haka ba kai ba shiga al'amuran da suka shafi shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Kwankwasiya kenan.
Eh, babu, babu, babu.
Menene gaskiyar cewa wannan matsaya ba taka ce kai kaɗai ba, akwai wasu 'yan majalisu da su ma kuke da wannan matsaya, taka ce ta fito fili yanzu?
Eh, to aka san ita majalisa kowa zaman kansa yake yi, kuma lokaci zai nuna yadda kowa zai sa al'umarsa. Dukkaninmu abu ɗaya dai muke so ya tabbata, shine ci gaban jihar Kano da al'ummarta da kuma ci gaban siyasar jihar Kano da kasuwancinta da dukkan wani nau'i na al'umma. Saboda haka lokaci na san zai yi, kuma idan wani ma 'yan majalisar tarayya ko a sanatoci yana da tunani makamancin irin na tabbatar da cewa shi ma ba makin lokaci zai iya fitar da sanarwa makamanciyar irin wannan ko ma ta fita.
A ƙarshe, me za ka faɗa wa magoya bayan ka?
To, abin da zan sanar da magoya bayana shine a ci gaba da ce mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, addu'a Allah ya ba shi kariya, Allah ya kawo masa ilhama da zai ci gaba da tabbatar da ci gaban jihar Kano, ya ba shi tunani da basira domin alƙawaran da ya ɗauka, Allah ya ba shi ikon saukewa. Sannan mu da muke tare da shi, mu ma Allah ya ba mu tunani da ci gaba da kawo al'ummar mu aikace-aikace na raya ƙasa a mazaɓanmu da kuma jihar Kano baki ɗaya. A ci gaba da yawa ƙasa addu'a, kuma na kira a gare su, su ma su ce Abba tsaya da ƙafarka.